Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن كل من صار على منوالهم واقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin ikon Allah har mun shiga kwana ta uku da fara azumin Ramadan, yau ranar Juma'a, shekara ta 1447 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, hijirar manzon Allah sallallahu, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan Fabrairu, wato watan biyu kenan, 2026. To, muna da tambayoyi? Iqra.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai tambaya yake cewa Allah ya taimaki malam ya ƙara lafiya da imani.
Amin. Amin.
Yake cewa malam, mutum ne yake mura da hancin shi ya toshe sai ya shaƙa ango, yake tambayan hukuncin azuminsa.
Duk mutumin da ke mura sai shaƙa wani abu kamar abin da ka faɗa, ango.
Umar, cire mana mai. Cire mana.
To shin wannan ango ko ango biyu ana jin makakin shi a makogoro? In har ana ji, a ran wasu malamai ya taɓa azumi. Ɗaya ke na biyu suka ce tun da dai ba abinci ba ne, wata hanya ce ta neman mutum sauƙi, azumin mutum bai shafi ba. Saboda haka ya danganta, yana da makaki a maƙogwaronka, yana da hamami, yana kartan wurin wuce maƙogwaro, mafi kyau dai a nisanci haka. Wanda yake ba shi da wannan kana iya amfani da shi, amma magana dai mafi ƙarfi dai shine wannan ba zai bata azumi ba ko da inhela ne kuwa. Amma inda za a bashi ne kyau ka kamar aswaki ne. Idan kai aswaki da darbejiya, tunda tana da ɗaci, to wannan ɗacin in ya shiga zuciya samu zuciya da wanda ba shi da ainihin kwata-kwata ɗanɗano wanda zai kawo maka damuwa. Shi kullum abin da zai dame ka ka bar shi. Shi yasa mu ba mu da ma fatawar masu wai su matsa toothpaste, man goge haƙori, ka bari mana, dole ne. Saboda idan ka matsa wato man goge haƙori kasa, za ka buƙaci ruwa. Yau da gobe ruwan zai iya gangarawa ya wuce, tunda ko ba dole ba ne. Ya kamata a kiyaye. Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yace malam, tambaya ta akan zakka. Idan mutum ya cire zakka, yana da haƙƙin ya ce to wannan zakkar ina so na bayar a ɓangaren ilimi ko kuma ɓangaren lafiya da sauransu, ko bayi da wannan haƙƙi?
Zakka da Allah ya ambace ta a aya mai lamba 60 a sura ta 9, kaga mutum huɗu ya ce li, huɗu kuma ya ce fi. Mu karanta innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha.
للفقراء والمساكين والعاملين والمؤلفة.
Waɗannan huɗu li Allah ce a danka musu, shine li ɗin nan. Lil fuqara a danka mishi, wal masakin a danka mishi, sai wa kuma? Wal amilina alaiha, waɗanda suke zariya tara zakan, je ka can ka kawo a tattara.
والعاملين
Waɗanda suke wannan zirga-zirga ɗin su ma za a ba su, ko da sun fi kowa kuɗi kuwa. Sannan wal mu'allafati qulubuhum, su ma li ne. Waɗanda ake ƙoƙari a ba su zakar domin su zauna a musulunci, misali kafirai ne suka musu, su ma waɗannan za a ba su. Kaga waɗannan su za a danka musu. Ragon hudun kuma sai Allah ta'ala ce mai ya ce wa firriqab, bai ce wali ba.
والرقاب.
Firriqab bawa ne ana son a ‘yanta shi, a raba shi da wahalar bauta, to a ɗauki kuɗin a kai gun ubangidan shi a ce wani ne muka zo fansar shi, ga shi, shi ba shi za ba ba. Fi a kalli ishu ɗin ne, kun fahimta ko?
نعم.
Hudu li, huɗu fi, wa firriqab, sai kuma me?
والغارم.
Wal gharimin, da waɗanda ake bi bashi.
Mutum ne ba shi masa katutu, to ba za mu baka ba, sai dai mu tattara dukiyar wake bin ka bashi, wane wane kana bin shi bashi, to gashi daga zakka ya an wuce wurin ya biya ka. Kaga ba shi aka ba ba. An kalli al'amarin ne. Wa fi riqab, sai kuma me? Sannan wa fi sabilillah, an zo wurin kenan. Na ƙarshe kuma wabn sabil rata min Allah aziz hakim, can cikin Tauba aya ta 60. To kaga wa fi sabilillah shi ma fi ne, hanyar da za ta kai ga daga addinin Allah. To sai ka ce gina makaranta ko me?
Zakkan zai ware ciyar.
Yawwa, fi sabilillah malamai sun ce fasara biyu ce: wanda zai fita jihadi da mai zuwa aikin hajji, su ne fi sabilillah. To amma wannan bai kore duk wani abin da in aka ɗauki zakka aka kai zai kai ga ɗaga musulunci ba. Za ka bayar, za ka wajen gina masallaci, wajen gina makaranta, wajen gina asibiti, an gane ko? Wajen rayuwar tana cikin tangal-tangal, ka bar a taimaka mai. Saboda haka wannan da ka faɗa ɗin ya halatta ɗauki zakka a bayar, ka ɗauke shi ma fi sabilillah domin zai taimaka mai rayuwarsa ta miƙe. Muna tare da wannan fahimta, an gane ko? Sannan kuma wabin sabi da ɗan tafarki, ba su ne guda nawa? Guda takwas kenan. Guda huɗu li, guda uku fi. Ku fahimci bayanin da kyau. Wanda yake matafiyi ne, ya taso daga tafiya, ya zo ce da mu, wallahi bayan Allah guzurna ne ya yanke ya katse. To shi ma fi ne, ba za ba shi ba. Ta yi ba gaskiya yake ba. Sai ku ce to ina za ka tafi? Lagos ne, Ibadan, to mu tafi tashan mota. A neman direba, bawan Allah nan zai tafiya ne, ga kuɗi cikin kuɗin zakka, ku ba shi ya tafi. In kun ga dama ku yanko wani abu ku ba shi ya yi guzuri. Wannan shi ne. Saboda wannan bayanin amsar da na baka, tambayar ka ta shigo ciki. An fahimta ko? Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Yake cewa malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jiya mun yi tambayoyi ko mun yi bayani a tafsiri kan sunayen Allah tsarkaka. Yace malam, Addayyan yana cikin sunayen Allah?
Eh, Addayyan har mukan yi addu'a akan ce da daddare namatul uyunu wa gharatin nujum wa ai wato duna sun yi bacci, ni kuma gashi ka farkar da ni ya Allah. A taurari sun ɓuya kuma kai baka ɓuya, domin kai ne az-zahir wal batin, sannan kuma kai ne addayyanu mai biyan bashi. Daga wannan ma'anar idan ka kira Ubangiji addayyan, farko sai ka koma nasi ya tabbatar, hadisan nabi ya tabbatar. Da haka adan sunan Allah ne. Ya halatta ka kira bawa ka ce abduddayyan, Ubangiji wanda shi ke biyan bashi, ke biyan dukkanin buƙata da ake nema. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Malam mai tambaya yake cewa ya samu karuwar ɗan namiji, ya sa masa suna Muhammad. Sai mahaifiyar yaron take cewa to ya mai lakabi. Sai ce a'a, shi yana son Muhammad saboda ya samu albarka. Sai ta ce to fa ita ta ji an ce in shi ne, in ya tabbata Muhammad sunansa, to komai nasa special, ko a rabo na mutum biyu za a bashi, za kuma a ware shi a cikin yara, ba za su kwanta tare ba, abubuwan shi zai dinga zama daban-daban. Za ka iya? To wannan sai yake tambaya akan wannan bayanan da ta yi, malam, haka ne?
Ba haka ba ne.
Sa gama lafiya.
Gaskiya ne, suna Muhammad babban suna ne, ko ba haka ba? Ai akwai wani ma bincike da wata cibiyar bincike ta yi, ba musamman suka ce wallahi a saninsu babu sunan da ke shan kira irin Muhammad a duk sunan mutane, kuma kafirai ne. Suka ce suna mamaki, mamaki me za ku yi? Allah ne ya daga sunan, Allah ne ya daga darajar Annabi Muhammad. Sun haka wannan abu ne muhimmi.
Ba a wasa. To amma magana cewa komai na ce special ne, a'a, ai special ɗin kasancewar shi na musamman, ai annabi ke da wannan daraja. Mu mun raba sunan ne, iyaye sun sa mana ne saboda cin albarkar shi. Amma kuma a sa maka Muhammad, to ka tsara sunan mutum, ka tsara mutuncin sunan mu. Muhammad ka san kimar sunan, amma kuma kana abu na banza? Sannan kuma ka ce amma kuma naka special? Kai ma sai ka specialantar da su wajen mu'amalarka da ayyukanka da su komai naka. Saboda a taƙaice maganar da ta yi ba haka yake ba. Yawa, domin idan komai na 'ya'ya za a ba shi biyu, to an yi zalunci. Wajen kwanciya a ce wurin shi na musamman, shi ma nan an yi zalunci, ba daidai ba ne. ‘Ya'yanka ‘ya'yanka ne, kar ka kuskura ka fifita wani cikin wani. Lokacin da Nu'man ibn Bashir ya zo ce, ya Rasulullah, ga ɗana Nu'man, na mai kyauta, sai ce tsaya tukuna. Sauran ‘ya'yanka ka musu? Ya ce a ce to ba zan zama shaida kan zalunci. Saboda haka ba daidai ba ne. Na'am, suna ne mai muhimmanci, kuma in an sa wannan suna a daina ɓata sunan. Kar dinga ce Mamman ko a ce Mammadu ko kaza kaza. Ko da ke al'ada ce irin ta mutane faɗin haka misali. Wasu ƙabilun can suke Mammadu in ka je kudu, amma sunan dai Muhammad. Kuma mun fi son a bashi Muhaad. MM ko kar ka ce Muhammad, mu ba cewa Muhammad, we don't. Ba ma sa O, mu ce Mo. Ba ma ce Muhammad, domin Allah bai ce wa ma Muhammadu illa rasulun. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ba ma cewa Muhammad, ba ma cewa kuma Ahmed. Muna nan yadda lafazin ya zo. Wannan ita ce amsar akai, wallahu a'lam. Ito, saye suna kuma a ce Inuwa. An gane ko kuma idan misali mai gida sunan shi Muhammad aka sa ma ɗan gidan sai a ce Magaji ko ko Abba ko kaza ko Abba Karanta. Wannan kuma wani abu ne daban na mutunta kila sunan shi, sunan wato mai gidan. Kuma Bahaushe yana da al'ada na saya sunan babba. Wannan al'adar hatta yana so ta kai ga a al'ada ta wasu daga cikin Fulanin mu kakanni haka suke. In yaro sunan shi Muhammad ne ba a kiran sunan shi. To su kuma nan saboda wai ɗan fari ne. Ɗan fari. Akwai wanda labari ya zo kunne na ɗanta na fari sunan shi Muhammad. In ta zo ta da ya kama sai ta ashhadu anna wani rasulullahi. Wani? Wai da nauyi ta ce Muhammad saboda sunan ɗan fari. Ta kaga wannan ba kunya ba ne, kuma in ka so ka ce kila jahilci ne. Annabi ne ashhadu anna wani? A'udhu billah. Ba daidai ba ne. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum
Ubangiji ya biya buƙata.
Wa iyyakum.
Allah ya ja kwana.
Amin.
Yake cewa malam, akwai wanda ba aƙidar mu ɗaya da shi ba, amma musulmi ne kuma yana yin azumi. Amma ba tare muke ɗaukan azumin ba, ba kuma tare muke ajiyewa. Zan iya bashi abin buɗe baki?
To nan idan ka ce ba aƙidar mu ɗaya ba, sai a fahimci musulmi ne amma kuna da bambancin aƙida, sai dai ka ce ba addinin mu ɗaya ba. Amma yadda ka karanto tambayar akwai ɗan ishkali ciki. An gane? Eh, ko da yake daga baki ka bayyana haka. Idan dai wanda yake ba musulmi ba ne bai yi imani da Allah da manzon Allah da shika-shikan musulunci, to don me yake azumi? Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala yakhafu dhulman wala hadma. Haka Allah ce. Wanda duk ya aikata aikin kirki, nagartaccen aiki, yana mumini, shi ba mumini ba ne. Condition na karɓan aiki ka zamanto musulmi, shi ba musulmi ba. Ya kamata mu fahimci wannan. Idan kana nufin aqidar ku ba ɗaya ba, misali kaddara dukan ku amma shi ɗan shi'a ne misali. Ko mai takama da ainihin sufanci ya ce kowa Allah ne, ai akwai su ai. Ko ɗan Ahmadi ne. To kaga wannan akwai gargara cikin aqidar su. Saboda duk wanda aqidar ku ba ɗaya ba amma yana da'awar shi musulmi ne, ya kamata ka bashi abu da ya danganta. Idan kana ganin wani ihsani ne zai zama dalilin ya fahimci kyautatawarka, baka kyamar shi, kana kyamar aqidar ne, ko zai gyaru ya daddara, ai shikenan.
Amma idan ka gamsu ne kawai lakum dinin walidin a bisa wannan, to za a hukunta kan ka taimaka wanda yake kan barna dan zai ci gaba. Amma ko idan kai ne wane ga wannan, amma ina fata ka bar wannan abin da kake yi, musamman idan buƙata ta koro shi yana cikin talauci, kace to ga wannan saboda yan uwantakar musulunci, amma ka gane wannan abin naka haɗari ne. To kaga ya bambanta da wanda ya kawai don ai ɗaya ne, ai babu komai, liberalism, liberal ne kai la ba a haka. Ka ji ana cewa ai mu kowa namu, kamar yadda 'yan siyasa suke faɗa, wanda jahilci na wannan magana da kuke kowa naku, kuma kun san ba gaskiya kuke ba, kuna yi saboda neman ƙuri'an mutane. Ku kiyaye lafazin da zai kai ku Allah ya fishi da ku. Ku binciki kowace magana da za ku yi, me hukuncinta. Na shigo da wannan domin suna faɗa a siyasa, kuma gaskiya ba daidai ba ne abin da suke faɗa. Da fata an samu wannan amsa da kuma ƙari kan abin da ya biyo baya. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Ya ce malam, muna magana da wacce ba musulma ba. Ta tambaye ni game da addini na, sai na ce mata ai mu ma za mu koma addinin namu. To wannan malam, musulunci na na nan?
A kai ka sano ai. A'a. Malam, ba fa wasa da aqida fa. Wallahi mu mai da hankali fa. Allah. Domin ya zo ya hawi biha fi nari 70 kharifa. Annabi ce wallahi za ka ga mutum ya saki magana, shi bai ma damu da ita ba, amma takan janyo fushin Allah, sai gangara wutar jahannama shekara 70. La ilaha illallah. Kuma shekara 70 gun Ubangiji ka ɗauka wasa ne? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi mimma ta'udun. Rana ɗaya gun Ubangiji, rana ɗaya kamar shekara 1000 ne a lissafin. Annabi ya bar sallallahu Makka zuwa Madina yau duka duka ba a kai shekara ɗaya da rabi ba. Kun gane? Ga shi da barin Madina yau shekara 1447 ko? To ba a yi shekara ɗaya da rabi ba a gun Allah. Domin Allah ya ce wa inna yawman, rana ɗaya, inda rabi gun Ubangijinka, ka alfi sana, kamar shekara 1000 cikin naku lissafi. A to kenan sai an kai 1500 aka yi shekara ɗaya da rabi kenan. Ko ba haka ba ne? To a wuta fa. Mutum zai saki magana a ce kai sallah ce, an yi sallah, an ce da kai ne musulmi ne, wai wasa yake, kuma an rubuta. Mutane suna faɗa, mu kiyaye. Ai mu da kowa duk ɗaya ne, makoman mu ɗaya. Haba ma. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal malakum kayfa tahkumun. Sai ka zo ka gaya wata mace ai za mu koma addinin naku. Dan uwa, wannan hadari ne. Idan mala'iku suka ce to Allah kai mu lokacin, ka shiga uku. Wallahi malam, sai Allah ya ƙwace imanin. A saboda haka ka kiyaye sharrin harshe. Kaga wannan annabi ce kama wannan, ka tsare wannan harshen. Magana kafin ka faɗe ta ka tauna tukun. Amma tsaya, kila yana da uzuri. Kadara an kama shi ne a wani wuri, ana mishi barazanar halaka shi, sai alƙawarin zai zama kafiri. To kaga wannan kuma is entirely different. In dai wannan ne ya zama darura, ya zama famani turra fi makhmasatin fitna. Amma haka kawai ka saki baki ka faɗa, ya akhi, yana da haɗari. Addinin kana tangal tangal, maza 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 ka tuba, kai gafara, kai withdrawal, kai recanting, ka ce Ubangiji kuskure ne, Allah ka yafe ni. Ba a wasa da addini. Wannan shine jarin kan zuwa ga Ubangiji. Allah ka tsare.
Amin.
Khalas. To yan uwa masu girma, za mu je ga ainihin aya ta 187 a makaranta. Allah ya dace da mu.
Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
قال الله تبارك وتعالى عز من قائل أليم: يسألونك عن الساعة، suna tambayarka ya Rasulullah, عن الساعة, game da tashin kiyama, ita ce sa'a. Suna tambayarka. Duk inda Qur'ani Allah ya yas'alunaka, to annabi ake nufi. Shi kadai ke ɗauka wannan kaɗin. Yas'alunaka wa yas'alunaka wa anzalna ilayka wa allamaka, annabi ne. Shi yasa shi kadai ne Allah ya bashi authority na fassara Qur'ani, ya ce wa anzalna ilayka dhikra. Araftum? To kafin mu ci gaba, kalmar as-sa'a, as-sa'a, as-sa'a a Qur'ani so 48 ta zo a cikin ayoyi guda 43. Kuma idan abu ambaton shi ya maimaitu, shi ke nuna maka muhimmancin shi. Kaɗan daga ciki, Allah na cewa daidai aya ɗin, hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan, a cikin Al'an'am aya 31. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, cikin Al'araf wanda muke magana akan ta yanzu. Allah ta'ala yana cewa wato aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun, misali a cikin Yusuf 107. Allah ta'ala ya ce wa inna sa'ata atiyatun fasfahi safhal jamil, cikin suratu Al-Hijr aya 85. Allah ta'ala yana cewa har yau wa ma amru sa'ati illa kalamhil Basri aw aqrab. An gane ko? Cikin suratul haka dai ɗai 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 wajen guda 48 ya nuna maka muhimmancin wannan rana mai zuwa. To amma kuma sa'a kan zo a Ƙur'ani a wani wuri, wannan fa ana nufin kiyama kenan. Sa'a kan zo ba kiyama ake nufi. Ana nufin wani yanki na lokaci. Misali ya ce, wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Cikin suratul Rum. Wa yawma taqumu as-sa'atu, ai sa'a ne. Ran da sa'a za ta tsaya kiyama ake nufi. Yuqsimul mujrimuna, masu sabo za su rantse, ma labithu, ba su zauna a duniya ba, ghaira sa'a illa sa'a. Sa'a ta biyu yankin lokaci, sa'a ta farko qiyama. Wannan ana kiransa jinas al-ishtiqaq. Ka iske a faɗi kalma ɗaya amma tana ɗaukar ma'ana biyu, kamar da na sha faɗa, na ba shi shawara ya nemi maganin shawara. A ga shawarar farko da shawara ta biyu ma'anansu sun bambanta. An gane ko? To wannan kenan. Allah ta'ala ya ce, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayar ka ya Rasulullah dan ga tashin kiyama, ayyana yaushe ne ne mursaha za ta tabbata. Domin kalmar al'irsa, mursa, jirgin ruwa inda ake ɗaure shi ya kafu ana kiran wurin mursaha, wurin kafuwar shi. To shi ne kiyama za ta tabbata ta tsaya? Suna tambayar kiyama za Allah. Sai Allah ce ƙul, gaya musu, innama ilmuha inda rabbi. Allahu akbar. Ai iliminta ita mai sa yaushe ne ne, wace rana ne, wace awa, inda rabbi na gun Ubangiji. Ni ban sani ba. Ka gane ko? Sannan kuma sai ce la yujalliha li waqtiha illa hu. Ba mai buɗe, ba mai bankado, ba mai kwaye, ba mai yaye abin da ya rufe ta a ganta ƙarara illa hu, sai shi wa. Har manzo Allah bai sani. Ya Allah. Illa huwa, sai shi Allah. Thaqulat fis samawati wal ard. Ai tayi nauyi, lamarin tana da firgitarwa a sammai da kuma ƙasa. Duk mai imani yana tsoron zuwa. Ai wallah. Al-imam al-Qahtani yana cewa yawm al-qiyamati law alimta bi sharrihi la fararta min waladan wa min awtani.
Yawmun tashaqqaqat as-sama'u bihawli wa tashibu minhu mafariqul wildani. Yace kiyama da ka san bala'inta, wallahi da sama ta dinga ɗayewa tana bindiga, da makwarkwadar tsakakkai na yaro da ya cika da furfura. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman tumna shiba as-sama munfatirun ne kana wa'duhu maf'ula. Qiyama kenan, lamarin ta da nauyi ƙwarai da gaske. Saboda muminin da ya san tana zuwa zai shirye sama da zuwanta. Allah ka ba mu guzuri na gari zuwa ga zuwanta.
Amin.
Saboda Allah ce la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta. Kaji wannan aya, ba za ta zo muku ba sai katsaha baghtatan, babu shiri. Haka Allah ya gaya mu. Saukar ka ɗauka kiyama za ta sai in ya zo cikin hadisi, ‘yan kasuwa sun buɗe yadi suna ciniki, kafin su ƙare kiyama ta tsaya. Wallahi malam, wani ya yanko loma ya kai baki, kafin ya tauna ya haɗe kiyama ta tsaya. Shi kenan magana ta ƙare. Kuma ba za ta tabbata ba sai akan ashirarin mutane. A'a, kuma alamominta ga sunan suna ƙara bayyana. Kiyama ba za ta tsaya ba sai ashirarai sun zama suke jagorantar jama'a. Allah ka kare mu.
Amin.
Allah ka ba mu shugabanni na gari ba ashirarai.
Amin.
Kiyama ba za ta tsaya ba fa, a'udhu billah, har sai dukiya ta yawaita amma ana cin amana ba wasa. Sai giya ta zama kamar shayi gun wasu. Sai kai abin babu kyau. Za a ga mutum da mace suna alfasha a filin Allah, mai imani ce ina ma ku koma gefe. Mai imani kenan, ina ma ku koma gefe. Gashi ba zan ce ina ma ku koma gefe. Za a cire kunya. Za a waye gari in ba isa ba uwa ta zama yar yar an talidal amatu rabbataha. A waye garin da suke ba kowa ba su ne kowa. Munafiki a ringa ce da shi yallaɓai. Mai gaskiya ya zama mara gaskiya. Mai ƙarya ya zama tashi ake ji. Duk alamun tashin kiyama tana da alamomin manya da kuma ƙanana. In ka kalle su birjik sun bayyana. Kowa zai faɗi ra'ayin shi, addini ma ka ga wanda ba kowa ba ya ce ai Qur'ani ma zan iya masa fahimta irin ta. Hatta masu da'awar Qur'ani zalla alamar tashin kiyama. Ai musiba ce. To Allah muke roƙo ya yi mana kiwon imaninmu da addininmu.
Amin.
Allah ka kyashe mu da fitinan ƙarshen zamani.
Amin.
Ya arhamar rahimin. Qul ilmuha inda Allah, gaya musu haka ne ko? La ta'tikum illa baghta. Yas'alunaka, suna tambayar ka ya manzo Allah. Ka annaka hafiyun ana, kai ka ce kai ma mai bin kokofi ne akan ta. Kai ma ai baka san. San lokaci ne ka annaka hafiyun. Kamar kana nacewa sai ka sani ne. Tunda dai na gaya maka za ta zo, ai ka daga ka sallama su ma su sallama mana. Ku yi ta aiki kawai. Kai kanka ba ku abin kokofin tambaya, shine ka annaka hafiyun ana. Araftum?
Na'am.
Sai Allah ta'ala ya ce mai qul, gaya musu, innama ilmuha inda Allah. Iliminta lokacin na gun Allah ne kawai. Ko? Ba inda Allah ba ne? Gun Ubangiji ne. Saboda duk wanda ya da'awar kiyama ranar kaza ne ƙarya yake. Lokacin da Reverend Jim Jones a Guyana a Latin America ya taɓa gaya mu Kiristoci ƴan uwan shi shekaru fiye da 30 da suka ya taɓa faɗa. Ya ce da su to har ya ba su ran tashin kiyama ƙarfe kaza kaza ga wata daidai lokacin. Kuma suka yarda da shi. Ku karanta tarihinsa Jim Jones a Guyana, da yawa cikin mabiyan suka dinga kwashe kayan su suna jefawa a teku. Kuma ranar ta zo kiyama ba ta zo ba. Dama ƙarya ce. Ƙarya ce. An gane ko? Mumini ya yi imani da kiyama za ta zo. Shi kenan. Me maganin tashi kai aiki?
Na'am.
Azumi yi azumi, imani yi imani, sallah ka kiyaye, qur'ani yi, sada zumunta ka kiyaye, girmama iyaye kar kai wasa, girmama malamai kar kai wasa, neman ilimi ba kakkautawa kuma ka nema dan Allah. Waɗannan su ne karikicen da za su yi maka amfani in ma kiyama ta. Allah ka samu dace.
Amin.
Ka gaya musu innama ilmuha inda Allah, ilimin zuwan ta kiyama inda Allah, Ba inda nasi ba, ba gun mutane ba. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Sai dai mafi yawan mutane ba su ma sani ba, ba su san ilmuha inda Allah. Amma mai imani ya san haka. Allah ka samu dace.
Amin.
Aya ta gaba.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Qul, gaya musu. Wannan malamai suna kiran shi salo na laƙanta ma annabi magana. Qul, qul, qul. Inda za a baka aiki a ce ka je ka nemo qul, qul a Qur'ani guda nawa? Na sha wannan tambayar. Qul, qul sun kai nawa? Akwai wanda ya taɓa research? Guda nawa ne? 332. Ka tabbata 30. Awa bincika ba. Sun ce ƙul, ƙul, ƙul a ƙur'ani guda 330. Kun kyauta da kuka wannan research ɗin. To duk inda ka ji ƙul, me fassarar shi? Ce. Ba washe mu a Kano mukan ce ce ne, mukan ƙara ne wani lokaci. Uslubi na talqin. Ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La amliku li nafsi naf'an wala darra. Ni ba na mallaka ma kaina wani amfani ko cutarwa. Annabi kenan. Ba na mallaka ma kaina lafiya ko na mallaka kaina dukiya, wala darra ko cuta. Ni annabin Allah ne sama da kowa, amma ni mutum. Qul innama ana basharun yuha ilai. Ka duba, saboda ba na mallaka ma kaina amfani ko cuta. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Wannan shine cikakken miƙa wuya ga Allah. Cikakken submission kenan. Kai ɗin nan ka yarda baka da wata iya. Ko da Allah zai jarrabe ka da wata ni'ima, a kul kai rawan kai. Ka ce ai kasuwanci saboda na karanta marketing na ƙware. La, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kaga cewa ko ilimin ka ne ba kai ba ne ko ƙarfin ka ne. La amliku li nafsi naf'an wala illa ma sha Allah. Sai abin da Allah ta'ala ya so. Araftum?
Na'am.
Sannan walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu al-khair. Da na san gaibi, ka duba, da na san gaibi. Lastakthartu al-khair. Da na yawaita ma kaina alkhairi. Lastakthar daga iktifar. Wato da alkhairi na jawo ma kaina ke. Yanzu ko kai ne, astaghfirullah, mutum zai yi tafiya, ashe akwai haɗari a gaba, za a yi mutuwa, ka tafi? Kasuwanci a kasuwa kaza, idan ka je za a samu dukiya mai tarin yawa, amma Allah ya ɓoye maka. Da ka sani fa, ai ba za ka gaya maka. Ko? Wato yana daga cikin wato kyawun Allah ya ɓoye mana abu na gaibi don kar a yi ɗagawa. Da mai shi da mara shi duk su zama bai ɗaya. Allahu akbar. Yanzu ka ɗauki annobar da ta faru game da 'yan uwanmu a kasuwar Singa, Allah mai da musu alkhairi, Allah ya tsayar haka, Allah ya kiyaye. Kaga wani misali wanda bisa kuskure ya bar kayan shi, da ya san wannan annobar za ta faru, zai bar kayan wani? To amma a nuna maka kai ƙasashe ne, baka mallaki amfani ko cutarwa, kuma dan ya jarraba imaninka. In ya faru wani zai yi wayo Allah, kai kar ka yaka, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan ulaika alaihim salawatu Sai ka samu rahama.
min rabbihim wa rahma.
Hikimar abin nan kenan. Karka ce da na sa haka, to baka sani ba. Ka gaya musu walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthar khair. Da na san gaibi, to menene gaibi? Gaibi iri biyu ne. Akwai al-ghaibul mutlaq, akwai al-ghaibun nisbi. Gaibi saki ba kaidi, akwai gaibi ɗan dangane. Gaibi ɗan dangane shine dangane da ni, dangane da kai, abin da ke aljihunka ba sani. Gaibi ne gare ni. Da kaga shine al-ghaibun nisbi, relative ghaib, in relation to me.
Me ke gidanka a cikin wato rumbun abincinka? Ban sani ba in ba ka gaya. Wannan shine gaibi na dangane. Akwai kuma gaibi mutlaqi da na dangane da kowane duk Allah ya sani. To dukkaninsu Allah ya san su. Akwai gaibi da ya shafi aqida, ba mu taɓa ganin aljanna ba, gaibi ce, amma mun imani tsira. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. To da ka imani da gaibi dole ne. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Nasu bai san gaibi ba. Ba soyayya ba ne kace annabi ya san gaibi. Ai Alfazazi ya ce basirun bi sirri ghaibi qabla kiyanihi lahu yuqrabu al-marma wa turtafa'u al-hujub. Kai ma cikin amsa ka aika rusa magana. Wai annabi ya san gaibi saboda magana Alfazazi? A cikin hadisin Abu Aisha, kuna ji na? Hadisi ne wanda yake hasan. Yace ya uwar mu'mini Aisha, annabi ya san gaibi? A annabi ya ga Allah? Tace kai yi min shu. Sai ce ah to ai Allah yana cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, wa yana sai ba ta hujja. Ai ya gan shi karo na biyu. Tace yi min shu. Na fi kowa sanin abin da ayar take nufi. Nabi ba ya ga Allah ba. Aisha ke. Allah ya kara mata. Ita ce ai abin da ake nufi, annabi ya ga mala'ika Jibril sallallahu alaihi wasallam a sauka ta biyu, ya gan shi da fuka-fukai 600, ya toshe sasannin sama da ƙasa gaba ɗaya. Shine mana wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Sabana abin da kake tsammani. Daga nan sai ta ce da shi ai abubuwa guda uku duk wanda ya baka labari yayi ƙarya. Ta ce man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama Allah al-firiya. Wanda ya ce annabi ya ga Allah yayi ƙarya, ta ce Allah ce la tudriku al-absar wa huwa al-absar, ganne ba sa ganin Allah. Ta rusa maganar ta kuma kawo aya. Na biyu ta ce duk wanda ya ce da kai anna Muhammadan ya'lamu ma fil ghadi faqad a'zama Allah al-firya. Duk wanda ya ce annabi ya san me zai faru gobe ma Allah ƙarya. Ta ja wannan aya, walau kuntu a'lamu al-ghaib walla ya'lamu nafsul ghaib illa Allah. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Kuna ji na? Na uku ta ce man za'ama anna Muhammadan katama shay'an umira bi tablighihi faqad a'zama Allah al-firya. Duk wanda ya ce annabi ya ɓoye wani abu da Allah ya ce ya iyar, ya gunduma ma Allah ƙarya. Ta ja aya, ya ayyuhar rasulu balligh ma zikra wa in lam taf'al ma wallahi sakuna nas. To abubuwan nan guda huɗu ko uku su ne jigogi. Annabi bai san gaibi ba sai abin da Allah ya ilmantar da shi. In ya ce abu kaza zai faru, Allah ne tunda Allah ya ilmantar da shi ya tashi daga gaibi. Ko mu gane ba ne? Ko kai aka ce da kai hanyar nan in ka bi akwai maciji mai haɗari, ka ce to ba zan bi ba, sai ka ce ka san gaibi? Ba sai da aka gaya maka cikin misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa matsayi gun Allah, baka buƙata ka jingina ƙarya gare shi, baya buƙata. Abinda Allah ya bashi ya fi abin da zaka bashi, alaihi salatu wassalam. Araftum? Ba a san annabi da jingina ƙarya saboda ya zama dalilin shigo da wasu waliyai na bogi dan a ba su matsayi. Dan dabara kenan kawai. Allah ka kare mu. Saboda haka da na san gaibi lastakthartu min alkhair wama massani su, da ciwo bai shafe ni ba. In ana tsaya ku ji matsayina, in ana ni kawai illa nadhirun, mai gargaɗi ne, wa bashirun, mai bishara. Yayi gargaɗi, yayi bishara, ba abin da ya bari. Wa nahnu ala zalika mun yi imani, mun shaida kai. An gane ko? Mai gargaɗi, mai bishara, liqaumi yu'minun, ga mutane masu imani. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Huwa alladhi
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Ya salam.
فلما دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Ci gaba.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما.
Haka.
فتعالى الله عما يشركون.
Ayushrikuna?
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah nan dai shine wanda ya halitto ku daga rai guda ɗaya. Wace rai ce? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa wattaqullaha. Can farko farkon An-Nisa. Allah shine ya halitto ku daga rai guda ɗaya. Duk taron ɗan adam ɗin duniya ta tushe mu Annabi Adam. Da fararenmu, da baƙaƙenmu, mu da ke Afirka, 'yan Latin, 'yan Caucasus, 'yan Balkan, 'yan Caribbean, 'yan dukka ambace su. Duk min nafsin wahida. La ilaha illallah. Amma ka duba fa, kowa da launin shi. Hikimar Ubangiji. Mu Hausawa ne ko ba haka ba? Amma duk Hausawa kuma kowa da irin karin yaren shi. Kai, abin da ban mamaki. Ba Sakkwace karin shi daban, ba Kano daban, kuma duk Allah ne ya su. Ba haka ba ne? To, ka je wata duniyar kuma, duniyar bishiyoyi, don Allah wani ruwa ne aka shayar da darbejiya kuma take da ɗaci? Ruwan ne mai ɗaci? Tsada tana, kun san tsada ko? Ɗaci ko tsami? Ruwan na da tsami ne? Yusqa bi ma'in wahid. Muna shayar da su da ruwa ɗaya. Wani fuqa'an fil ukul. Muna bambanta su fil ukul, cikin ci. Allah shine wahidul qahhar. Jalla fi ulahu. Dukkaninmu launinmu ɗaya, amma inda za ka tsaga, yaya kalar jinin? Ja ne ko baki? Na Turawa fa, amma ja ne. Akwai wani shedanin bature ya ce, ai shi jinin shi blue ne. Muka ce ƙarya kake. A tsaga ga. Wai shi ya nuna kawai shi sama yake da, ya ma za ce jinin shi ja irin na baƙaƙen fata. Racism. Muka ce ka zo a tsaga mana gani misali. To Allah shi ne wanda ya halitto ku wato daga rai guda ɗaya. Waja'ala minha zawjaha, ai wa khalaqa kenan. Eh, kuma minha, daga wannan rai ƙwaya ɗaya Allah ya halitto ya sanya matar shi. Na nawa? Hawwa. Kenan na Hawwa daga ɓangaren Annabi Adamu ne. Ita ma kanta daga jikinsa ne. Wa khalaqa minha zawjaha. Ko ba haka ba? Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum ina fata an gane ko? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya halitto matar shi daga wannan rai ɗin. Saboda me? Liyaskuna ilaiha. Allahu akbar. Dan ya samu natsuwa da ita. Tun daga farkon duniya har kiyama ta tsaya, matarka mahallin natsuwa ce gare ka. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا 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 إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Can cikin Suratul Rum. Yana daga cikin hikimar Allah ya halitto mataye a jikinku don ku samu natsuwa. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Matayenku kamar tufafi ne gare ku, rufin asiri kuma gare su tufafi ne. Ka kalli inda gida ke natsuwa. Duk abincin da za ka ci a gida an tanada maka, inda ka ba da abin da ya kamata. Ita ce gaskiyar aiki. Kuma shimfiɗanka an gyara maka, ko ba haka ba? Kuma kila ka taho gida ka tadda murmushi a yi maraba da kai. Da daɗi ai, a karɓi jakarka, mai gida barka da zuwa, magana mai daɗi. Ko ba haka ba? A taƙaice, Ashe ba an yi zaman gida ba ne a dinga rigima. Asalin gidan aure wallahi ba a dinga hayagaga ba. Haka matasa masu aure nan gaba, ina roƙo Allah ya azurta ku da gidaje masu nutsuwa.
Amin.
Allah ya kore muku fitina aure.
Amin.
Alkhairin ciki Allah ya kawo, duk fargaban aure Allah ya aje. Saboda haka Allah ta'ala ya ce shi halitto ku wato litaskuna ilaiha falamma taghasha. Ku duba daki daki. Lokacin da miji taghasha ya lulluɓe matar shi, nan kinaya ce, lokacin da ya kwanta da ita, ya sadu da ita, shine taghasha. Ku dubi kin Ubangiji fa. Hamalat, sai ta yi ciki. Hamlan khafifan, amma ciki a hankali a hankali. Ko daga shigan ciki sai ga ciki ya zama ƙato. Steady, steady, slowly but surely, in ji bature. Slowly but surely. A hankali a hankali. Farko shigan ciki sai ga an fara samun canji na jiki. Yanayin ɗanɗanon jiki ya canza. Abinci ba ta iya ci. Hamlan khafifa. Famarrat bihi, har kwanakin cikin ya shuɗe da ɗan da ke ciki. Kuna fahimta kuwa?
Na'am.
Yawwa. To sai Allah ta'ala ya ce falamma afqalat, lokacin da cikin gashi fito ƙarara, ta yi nauyi, rugu-rugu, ba ta iya zama, ba ta abin. Allah shine afqalat ke. Sun san za a kai ga lokacin sauke cikin ko sai su roki Allah. Allah ta'ala ya ce a wannan lokacin da'awa Allah rabbakuma la in ataitana salihan lanakunanna min ash-shakirin. Ya Allah, ya Allah, in ka ba mu salihi dan cikin nan, in ka ba mu salihi, wallahi za mu gode maka. Okay, to kun shiga cikin contract, kun yi contract da Ubangiji, kun ce za ku gode mu. Ashe abu ne muhimmi ga fita malam, idan Allah ya azurta ka da aure, tun ma haɗuwar farko ka roƙi Allah ɗa na gari. Allah kuwa ka ce me? Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah, haɗo nan da muka yi, ka azurta, ka nesantar da shaiɗan gabarinmu. Abinda ka ba mu na haihuwa, ka kore shaiɗan gabarin shi. Kaga in kana neman immunity, immunization, rigakafin gaskiya, wannan shi tun kafin ka je ko'ina. Kamar sai ka ga wani lokaci muna aje wannan gefe, muna kwaikwayon Turawa ko wasu daban. Kana da mafita? A mu gyara. Allah ka sa mu gyara.
Amin.
Saboda ka ya'ani sai suka roki Allah ce, Ubangiji, in ka ba mu ɗa salihi, wallahi za mu kasance cikin masu godiya. To shikenan, falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ta'ala ya ba su salihin, ja'ala lahu shuraka, ya suka yi shirka. Kamar yaya? Ai wannan ɗa da aka haife shi, ba duk likitan nan ƙwararren gynecologist ba ne, ai da ta mutu. Kaga shirka. Da baka san, na ba da misali da likita ne kawai, ai ba shi kadai ba. Baka san da likitan ba, amma ka roki Allah. To shine ce falamma atahuma salihan ja'ala lahu fi ma ata, ja'ala lahu shuraka fi ma atahu. Sai su sanya shirka cikin abin da Allah ya ba su. Ai ungozo mace saboda ta kware, na ayan ba ma kore kwarewa, ai ilimi ne. Amma a kul ka fara danganta abin ga wani makhluki. Ka ce alhamdulillah alladhi wahaba li hadha al-mawluda bi karamihi wa fadlihi wa ni'mati wa ata'ihi. Farko ka je ƙofar Allah ka gode tukun. Sannan likita, mun gode maka saboda baiwan da Allah ya baka. Kaga magana imani ke. Amma ka cire Allah gefe, ka ce ai saboda ya kware ni, ai ya iya ne. Mutum ne ya kwararo mota, ya zo da gudu, yana gangara, ya shafa ba burki. Allah ya kiyaye. Sai ce ya Allah, sai mota ta tsaya. Sai ce ai kun san na kware wajen yadda ake tuƙi. O a yanzu ko? To kaga wannan kuskure ne. Lokacin da Allah ta'ala ya ba su ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, sai suka sanya ainihin abin tarayya ga Ubangiji cikin abin da Allah ya ba su. Fata'ala Allah. Allah ya tsarkaka. Allah ya ɗagu, ɗaga babu irinta gabarin shirkar da suke yi. Kenan an bar su da halinsu. Saboda idan ka sami ɗa ko ‘ya, Allah kake ta roƙo, Allah ka sauke ta lafiya.
To da an sauka farko ka fara gode ku. Sai ka ce alhamdulillah an sauka lafiya a gida. Alamar imani. Ko abu ne za ka gaya musu alhamdulillah. Za ka gaya wa mahaifiyarka mama alhamdulillah baba Allah ya ka fara gode mu. Amma ka fara yabon kaza ai an sauka kuma saboda asibitin ƙwararru dama muka je. Ya nuna baka da hankali. Bai kamata ba. Eh, mun yadda ƙwararrun ne amma wai ba su ƙwarewa. Ya kamata mu kiyaye haƙƙin Allah. Allah ka tsare mu.
Amin.
Araftum? Ci gaba. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun? Eh? Suna shirkata Allah, su haɗa Allah da wanda baya halittan komai. Wahum su ne ake halittan su, to ba haka ba?
Haka.
Idan aka ce wani ƙwararre ne to ya halicci wani abu? Likita zai iya halittan ko da fifikin sauro ne? Abadan, abadan. Surar Qur'ani yana karantar da gina tauhidi, sanin Allah, ba shi haƙƙin shi da kore shirka. Allah ka samu dace.
Amin.
Ci gaba.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Su waɗancan da kuke haɗa Allah da wasu ba su isa su ba kansu wani taimako ba. Shine ne. Wala yastati'una nasran wala anfusahum yansurun, ba sa taimaka ma wani bare su taimaki kansu. Kansu ba su taimaka masu ba, balantana su ba wani. Shine abin da ayar ke cewa. Na'am.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Wa in tad'uhum ila al-huda, idan kuka kira waɗannan gumakan da kuke kiransu allolin, ku kira su zuwa ga shirya, ku ce ku zo ku yi sallah misali, ku zo mu je gunki, zo mu je wuri kaza akwai amfani, ku kira su an kun isa. Allah na kalubalanta ne, ya ce me? La yattabi'ukum, ba za su bi ku ba. Ko kuwa? To wanda ya kira gunki to ai ba zai sare shi. Dutse kake kira? Ai ba zai yiwu ba. La yattabi'ukum sawa'un alaikum, duk ɗaya ne fa gare ku, ada autumuhum, kun kira su, am antum samitun, ko kun yi shiru ba za su amsa ba. This is common sense, abu ne wanda yake misali. Lokacin ɗaya daga cikin kafirai kafin ya musulunta yana da gunki, amma gunkin da gurasa ya gunki. Wallahi mai gunkin gurasa ko ya zo bauta mai. In yi ji yunwa sai mantarwa shi. A'a, to Allah kuma ake ci? Karanta labarin su Afrat yadda suke shi da mahaifin shi. Yace wallahi sai na sa baba ya gane gaskiya ne. Sai je sai ce to kai, yana ga magunkin shi. Na ga samarin garin nan ba su da kunya, sun bi Muhammadu. Gagatare in sun zo ka yake su. Gunki. Sai suka bari sai da uban ya tafi, sai suka rarako, suka sarnano, suka kurɗaɗo, suka ɗauki ainihin wato gunkin suka karya mai ƙafa, suka yi wurgi da abin. Can ya zo ce, a haka za fu ila bik? Abin da aka muke nan? Kana Ubangiji ina ƙarfin naka. Malam, ka sani fa an yi jahilci a baya. Wallahi malam. Daga baya Allah ya dalilin gane gaske shi. Sahabin nan Abu Darda, kun san shi ko? Ya salam. Ya kamata mu ji wani abu game da shi a cikin jelar. Abu Darda sunan shi Uwaimir ibn Zaid. Matar shi Ummu Darda ita dalilin musulunta shi. Ta ce haba har yaushe za mu ci gaba da wata ma bishiya da shirme? Sai ce ki mai da hankali kada su shafe ki da illa. Ta ce wace illa? Ga illa muna ciki. Ga illa muna ciki. Na nufi illa fi musiba. Malam ya tsaye da hankalin shi ya musulunta. Kuma da shekarun shi. Kuma ya je tarki tunkari Ƙur'ani sai da yana Ƙur'ani haddan ƙaƙaf. Abu Darda. Ibn Zaid. Kuma ya riga ta rasuwa. Da aka zo neman auren ta ce kai, ni ina son mu zauna da shi aljanna ne ba zan yi aure. Ta yi daidai? Ta yi daidai?
Ku nemo min fatawar wadda ta ce tun da mijina ya mutu ni ba zan sake aure ba, ina son ya zama mijina aljanna, kada in auri wani ya zama ni ce matar, idan an ce mace tana tare da wanda ta mutu a hannun shi daga ƙarshe.
Allah ya sa a mizani.
Amin. Saboda haka misali sai take auren. Akwai mazhaba ne guda uku. Ku je ku yi research ku nemo wanne ne mafi kyau. Wasu suka ce a'a, tana tare da wanda ya fi kyautata mata. Na biyu, za a tambaye ta ne a lahira wa kike so. Na uku, wanda dai ta mutu a hannun shi last. Mazhaba ce uku, wanne ne mafi kyau? Na shigo da wannan ne saboda Abu Darda. Shi ma daga bautan gunki ne Allah ya gane da shi daidai. Hana waqt? Lokaci ne? To yan uwa mun kawo gaba. Wace aya muka tsaya?
194. Innal ladhina
190 da 90 da nawa? Uku. To insha Allah ta'ala za mu tashi innal ladina tad'una ko da yardan Allah. Akwai bayani zan. Yana daga cikin abin da muke so da Allah duk juma'a a lokacin da zai kare kowa ya riko taimakon da muke buƙata ya kawo mana a nan. Da muna bukatan abubuwa da yawa, kun ga dai hidimar da aka yi. Shi yasa a yanzu ma zan fara. Duk wanda ya san ya fi ƙarfin da nakan ce 1000 ne, yanzu 5,000 zan ce. Duk wanda ya san in ka san ka fi ƙarfin 1000 ka kawo ta nan. Kar ka yi abin da baka da shi. In baka da shi ban ce ka kawo ba. Kuma ka tsarkake zuciyarka. In ka san ka fi ƙarfin 1000, maza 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 ka kawo ta. Maza maza ku ciyar, Allah ya ciyar da ku ya ciyar da mu gaba ɗaya. Waje da ciki muna buƙatar duk juma'a muna buƙatar wannan taimakon saboda ayyuka na wannan masallaci da abin da ya shafi haka. To Allah ya saka muku da alkhairi. Maza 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 ciki da waje in agaji wasu a waje ku zaga, Allah ka buɗa mana. Kuma ranar lokacin ciyarwa ne da taimako da agaji. Kowa in ka san kafi ƙarfin 1000, har mata 'yan agaji mata ku je ku tambaye su. Kowa ya kawo ya sa ya sai hannun jari a kamfanin Ubangiji. Sannan kuma saboda haka ko masu neman taimako ku tsaya. Eh, kai ma bayanin da za ka yi. Yawwa, sannan muna da account ko, very good. Shi kenan. Ga account nan na masallaci, amma duk da haka ba zai kore wannan taimako neman ba. In kaga za ka turo account ne ga Allah, ga account ɗin ka tura. Amma duk da haka na ce wanda ya san ya fi ƙarfin 1000 ya kawo a yanzu nan. Allah ya sa mu dace ya yi mana tawfiqi da sadadi. Sannan idan an ƙure lokacin 1000 za mu ci ka kawo abin da yake ƙasa da haka. Lallai wa anfiqu ma atakum, ku ce cikin abin da Allah ta'ala ya baku. Sannan cikin matasanmu akwai wanda zai mana bayani kan misali studio da muke so mu samar a wannan wuri. Saboda haka menene bayanin ka? To, a ci gaba da kawo abin da ya samu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa babban malamin mu lafiya, ya inganta lafiyarsa, ya tsare shi daga dukkan sharri, ya haɗa shi da dukkanin alkhairi. Allah ya ja kwanansa cikin aminci. Allah ta'ala ya sa a daɗe ana yi. Akwai studio da kusancin 2020 wasu daga cikin ɗaliban malam daga ƙasar Finland suka aiko da sako har aka fara foundation. Tun daga wannan lokacin har yanzu ba a ƙara sa daidai da bulo ba. Alhamdulillah, bayan mun yi magana da mahaifinmu kuma babban malaminmu cewa wannan aikin muna da buƙatarsa, ba don komai ba mukan samu matsin lamba kan cewa ana son complete Quran na malam, ana son ƙira'ar malam Awal Zakirai da sauransu. To yayin da muke da studio ɗin nan za a taskance karatuttuka, za kuma ya kasance duk abin da ya taso nan da nan za a yi shi. Don haka mun tura ma quantity surveyors a kan studio da za a yi wacce ta ƙunshi shi kansa wurin da za a ke ɗaukar karatu da office da kuma toilet, inda suka ba da estimate na kuɗi kusan miliyan 4. Shi ne abin da zai mana har a yi komai har a gama insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan saƙon kamar yadda malam ya faɗa ya kai ga kowa wanda suke nan da wanda suke sauran wurare. Za mu so Wani ya ɗauki nauyin ya ce zai zo ya yi gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi. Allah ta'ala kuma ya saka wa malam da alkhairi.
Wa iyyakum.
Ya kwanan malam, ya tsare shi da tsarewarsa, ya ba shi aminci. Assalamu alaikum.
Shi duk abu na kirki kai in ka gani kana so. Kun san nawa aka kashe wajen wannan kafet ɗin? Amma na gani zan so, kai ma za ka so. Nawa aka kashe abin da aka yi fentin masallacin nan? Ashe kai ma za ka so ka sa jarinka. Na'am, ba zan ɗora ma kaina kuma abin da ba zan iya ba. Kawai abin da muke cewa kenan. Saboda duk abu na alkhairi yi ƙoƙari ya zama kana da hannu ciki a nan da kuma dukkanin inda Allah ta'ala hore maka a cikin gari. Almuhim dai kada wannan wata ya wuce a ce baka da wannan. Don haka na sanar da ku duk Juma'a ko a zo da abin da Allah ya hore na taimako. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Tambayoyinmu sun ƙare, kuma tashoshi ku ci gaba da gaya mutane inda ake jin karatun nan. Haka ne ko? Tashoshi ina ne? Akwai FRCN Kaduna, wanda shine na farko, ina ji dukkanin lokacin sautu suka fiye da shekara kusan 30 yau, da kuma kafofi da muke da su a nan gida. Allah ka datar da mu. Allahumma sallimna min al-uyub.
Amin.
Wa jannibna al-wuqu'a. Akwai tambayoyi?
An
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi. To yanzu da muka samu labarin rasuwar ɗaya daga cikin ɗalibanmu wanda ke halartar karatun Annisa'i a Phase 3, Nasir Yahuza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Allah ka ji kanshi. Allah kyauta makwancin shi. Na'am. Da mai kawo ruwa Alhaji Bala yana ƙoƙari matuƙa gaya shi kuma ɗan shi Allah ya karɓe shi. Haka fa rayuwa take fa? Eh, malam ya ce famal aishu illa hakaza fastabillaha. Haka rayuwar take, ko ka rasa dukiya ko ka rasa abin da ka haifa. To Allah ya ji mu gaba ɗaya.
Amin.
Allahumma sallimna min al-uyub wa jannibna al-wuqu'a fi adh-dhunub.
Amin. Amin.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha.
Amin. Amin.
Anta waliyuha wa mawlaha.
Amin.
Allahumma nas'aluka al-hidayah مع العناية في البداية وإلى النهاية.
Amin. آمين. آمين. آمين.
اللهم نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى.
آمين. آمين. آمين.
اللهم متئنا براحة البال وانتعاش الحال.
آمين. آمين.
وارزقنا قبول الأعمال.
آمين.
يا رب العالمين.
آمين.
اللهم إنا نتبرأ إليك وننسلخ من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين. آمين.
اللهم أعنا ولا تعن علينا.
آمين.
وانصرنا ولا تنصر علينا.
آمين.
واكفنا شر الأشرار.
آمين.
وحسد الحاسدين.
آمين.
يا رب العالمين.
آمين.
اللهم عليك بالكافرين.
آمين.
وعليك بالمنافقين.
آمين.
إنك على كل شيء قدير.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.